Ga malam. Muna neman alfarma a kafin to. Tana cewa, malam, wai shekara ta uku kenan ban yi azumi ba, kuma ga wata shekarar ta zo, kuma ina jin ba zan iya ba, ba ni da halin ciyarwa kuma, malam, ya zan yi? Shine abin da ta aiko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ita tambaya in an yi ta tana buƙatar filla-filla. Ta ce ba zan iya ba. Tsufa ne ya hana ta yi? Idan tsufa ne, tsoho ba zai iya azumi ko tsohuwa, sai a duba fasali na rayuwa, na yanayin rayuwa. Akwai fasalin sanyi, akwai fasalin damuna, tsananin damuna. Idan tsohon zai iya yin azumi a fasalin damuna, to sai ya yi. Sai ya bashi a Ramadan, damuna ta yi tsululu sai ya dinga ya tsalli tsalli har ya gama. In ba zai iya ba sai a lokacin mukumukun ɗari sanyi, to sai ya a nan. Idan ba zai iya ba to sai ya bashi. Malamai suka ce ko ciyarwa ba zai ba shi kenan ya tsara. In dai tsufa ne. Amma in rashin lafiya ce, sai in ce ta ku nema magani. Magani. Magani iri biyu ne. Akwai magani na a baka ƙwayoyi ka haɗiya, ko a baka syrup ka sha, ko mai maganin gargajiya a baka wani ganye da ya gari ka yi, ko wani sassaƙe, to wannan zaman kansu yake. Magani ne shari'a ta ce a yi. Na biyu, in duk kai wannan bai yi ba, sai ta attabarruku bi ayati llahi wa asma'i. Yi albarka da ayoyin Ubangiji sunansa, ta yi wannan ba ta warke ba. Dan ba za ta yi wa Allah uzuri ba sai ta bi duk matakan da za ta bi ta tabbatar ta bi uzurin ya tabbata uzuri. To shikenan ta samu kanta a wannan, shikenan sai ta ciyar. Sai ta wancan watan da ya wuce sai ta ciyar, wannan da ya wuce sai ta ciyar, wannan ta ciyar. Idan ba za ta yi ba, ba ta da abin da za ta ciyar, to ai akwai musulmi. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum. To kaga wannan taransifa ta kuɗi ta saba wannan. Ta ina zaka ba sa'ilu? Yanzu almajiri zai bara ka ce ba ni lamba account ɗinka? Ai ba zai yiwu ba. Kuma an ce na daga cikin siffar mutane mukuramuna, fi jannatin mukuramuna. Sai wannan ta cika, lissa'il wa mahrum, wanda ya roƙa za a bashi ya bara, wanda yake da ƙarfin hali ba zai iya roƙa ba sai ya mutu da yunwa, shi ma ka gane shi ka bashi. To kaga ita tana buƙatar a taimaka mata, akwai haƙƙin maƙotaka. Ati zal qurba haqqahu wal miskin, ko? To wannan tunda aka ce ka ba ɗan uwa kuma ka ba miskini, gashi nan. Sannan musulunci aƙida ce da aiki. Abu 10 ya ajiye mana, a kullum ana neman sa a kanmu. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Kaga tauhidi. Sannan wa bil walidaini ihsana. Sannan wa bizil qurba. Wataƙila tana da dangi. Wa bizil qurba. Sannan wal yatama. Sannan wal masakini. In ba ta cikin wayannan to tana cikin masakin. Sannan wal jari zil qurba. Maƙoci wanda yake da dangantaka da kai ta jini. Wal jari junubi, da maƙocin da ba ɗan uwanka ne na jini ba. Sannan wa sahibi bil jambi. Sahibi bil jambi wanda ga rumfarka ga tasa a kasuwa, ga kujerarka a makaranta ga tasa, ga kujerarka a motar haya ga tasa, ga kujerarka a jirgin sama ga tasa. Za ka tafi daga Kano ka tafi Zaria a mota, shi kuma daga Zaria zai tafi Kano, za ku yi ban tafi makauniya kiliya, ya zama sahibi bil jambi, sai ka kyautata masa. Sannan wa ma malakat aymanukum. Saboda haka na tabbatar ba za ta rasa 'yan uwanta ba, kuma ba za a wayi gari ita a dokar daji take ba, akwai maƙota. Ko da ba dangantaka ta jini, akwai dangantakar maƙotaka. Sannan akwai kuma talaucin, ya kamata a taimake ta, a kula da ita a wannan. Idan ta kwana bata ci abinci ba, duk wanda yake nahiyar in dai ya sani to ba shi da imani, ya kwana da ƙoshi.
Kuma wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu man bata shab'ana wa jaruhu ja'i'un. Yana sane maƙocinsa ya kwana da yunwa. Kuma da za ta mutu, in a shari'ar musulunci ce, duk area take gurin sai an ɗora musu biyan diya. Sau da haka sai a yi hattara. Ina roƙon waɗanda suka san matan nan su yi wa Allah su taimake ta. Su yi Allah su taimake ta. Kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, in rashin lafiya ce, Allah ya ba ta lafiya. Allah mai mata kafara, Allah inganta lafiyarta, Allah sa mata waraka mai ɗorewa. Allah ya sa mata waraka mai ɗorewa, Allah ya sa mata waraka mai ɗorewa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.